الله أكبر الله أكبر.
شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على خير الخلق محمد سيد ولد آدم، سيدنا ونبينا محمد، أرسله الله سبحانه وتعالى بالحق بشيرا ونذيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنتهم إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin ikonsa ya ba mu damar dawowa a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya daidai da 4 ga watan 6 2018. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya, musamman a wannan wata na Ramadana, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka haramta masa rahama a wannan wata na Ramadana, to fa lalle an haramta masa. To kada Allah ya haramta mana rahamarsa da ke cikin wannan wata na Ramadana. Alhamdulillah, jiya mun karanta aya wacce ta yi bayani akan sunayen Allah baki ɗaya. Sunayen Allah nan suna da muhimmanci, kuma a cikinsu wanda ba mu ambata ba a jiya shine Ismullahi al'azam. Wanne ne shi? Mutane ko kuma malamai mafiya yawansu sun tafi akan Allahu shine Ismullahi al'azam, shine wanda in ka roƙe shi da shi zai amsa maka nan take. Kuma kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce ayyan mata da roƙo, duk wanda ka ɗauka a cikin sunayen nan na Allah, kowanne ka roƙe shi da shi zai amsa, don yana da mai asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa, dukkan su baki ɗaya sunansa ne. Ma'ana kowanne ka roƙi Allah daga cikin sunayen nan nasa ka karanta ka roƙe shi zai amsa maka. Kuma wato waɗannan sunaye guda 101, Allah madaukakin sarki ya yarda mu san su don yana son mu da rahama. Ba don haka ba da ma ba za a san da su ba, balle har a karanta su, balle kuma a samu rahama ta sanadiyar karantawar. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah akan wannan baiwa. Karatunmu na gaba za mu ga yana da alaƙa da sunan Allah madaukakin sarki, don Allah cewa ya yi: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim.
Wa qul alhamdulillah, ka ce lalle alhamdu godiya, ka ce lalle alhamdu yabo, duka sun tabbata lillazi lam yattakhidh walada, wato sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki allazi lam yattakhidh walada, wanda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakun lahu sharikun fil mulki, wanda ba da abokin tarayya a cikin mulkinsa, wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli, ba da wani mataimaki ko majibincin al'amarinsa, sakamakon cewa koda zai shiga wani hali na kakanika ai ya taimaka masa, shi Allah ba wannan tare da shi. Wa kabbirhu, ku girmama shi, takbiran, girmamawa. Ma'ana a nan Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa shi ne wanda ya cancanci a yabe shi, shi ne wanda ya cancanci a kyautata sunansa. Idan za a yi kirari, shi ya kamata a yi wa kirarin. Idan za a yi bambaɗanci ma, ga Allah ya kamata a yi wa bambaɗancin. Saboda shi a wata sura ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin halitta, Ubangijin talikai, wanda ya halicci komai. Kun ga wannan aya ita ce ta ƙarshe a Suratul Isra, ta ƙare da alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada. Ta gaba kuma za ta fara da alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kun ga iko na Allah, irin yadda wannan ta ƙare, wannan kuma haka ta fara. Godiya ga Allah Madaukakin sarki. Shi Allah Madaukakin sarki wato shi ne shi kaɗai cikin mulkinsa, baya da wani wato mataimaki, babu wanda yake sa masa hannu wajen harkar mulkinsa, shi shi kaɗai yake juya mulkinsa. Don haka shi ba shi da cabinet, ba shi da ministers, ba da permsecs, ba da DGs, ba da MDs, ba da SAs, duk ba da su. Huwal wahidil ahad, shine shi kadai tilo, alladhi lam yattakhidh walada, wanda bai riki ɗa ba don bai da buƙata. Mu muke da buƙatar 'ya'ya ba shi ba, shi bai da buƙata. To me zai da su? Shi ya halarci kowa. In 'ya'ya yake so yanzu yanzu sai ya kera trillion. Kun gane yau mutanen duniya gaba ɗayan mu yau mutum miliyan nawa ne? Kakan ba ana cewa miliyan 8 ba, to shi sai trillion guda ɗaya. A ina za su zauna? Inda ya so mana nan za su zauna. Da haka bai buƙata. Wannan aya, kamar yadda Imamul Qurtubi ya ruwaito a littafinsa na tafsiri, yana cewa ta sauka ne don ta mai da martani ga Yahudawa da Nasara da sauran Larabawa akan maganarsu da suka yi wa Uzairu da Annabi Isa da mala'iku cewa wa'annan ai wai zuriyar Allah ne, ‘ya'yan Allah ne. Kun san su Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Kiristoci sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Larabawa na Makka da makwabtansu sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Kun ga dukansu kowanne ya danganta wa Allah haifuwa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ba da martani ya ce a shi ya kuɓuta gabarin waɗannan abubuwa. Don haka ka ce alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riki ɗa ba, walam yakun lahu wali walam yakun lahu sharikun fil mulki, kuma ba ya da wani mataimaki a cikin mulkinsa.
Walam yakun lahu sharikun fil mulki, baya da wani aboki ko kuma wanda zai taimaka masa ko wanda zai dafa masa ko wanda zai ba shi shawarwari, duk baya da su. Saboda shi kadai ne ya sanya alamar mulkinsa shine al'arshi. Ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa. Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi kamar yadda ya faɗa. Mun tsaya akan yadda ya faɗa, kuma mun yi imani kan abin da ya faɗa. Yaya aka yi ya zauna, wannan kuma bai shafe mu ba, bai shafi iliminmu ba, bai shafi imaninmu ba. Imamu Malik ya ce istiwa'i dai an san shi, amma na Allah yaya yake ba sani ba. Kai binciken kwakwaf a kai kuma ba ka yi daidai ba, don za ka gama binciken ba tare da samun amsa ba. Da aka karma ka yi. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli. Shi Allah madaukakin sarki na farko dai tukun, wato bai taba ma kaskanta ba balle ya buƙaci wanda zai taimake shi a lokacin da ya shiga halin ƙasƙancin. Bai taba shiga damuwa ba balle ya nemi mataimaki. Don haka shi abin da ake nufi da walam yakun lahu waliyu min adh-dhulli, kamar yadda Mujahid ya faɗa a fassarar wannan jumla, shine lam yuhalif ahadan wa lam tagha nasra ahadan. Shi Allah wato bai yi yarjejeniya da kowa ba, bai yi alliance da kowa ba, bai haɗa hannu da kowa ba, bai nemi taimakon kowa ba, bai kuma buƙatar kowa akan komai. Wa kabbirhu takbira, ku girmama shi girmamawa cikakke, ku tsarkake shi tsarkakewa tabbatacce. Ta yaya zai zan yana da ɗa ko aboki ko kuma mataimaki bayan ya kasance tsarkakakke ga barin duk abubuwan da aka ambata, saboda shi ne Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi da aka rawaito a Musnad na Imamu Ahmad daga Mu'adhul Juhani, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ayatul izzi alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, zuwa ƙarshen aya. Ayar ɗaukaka, ayar da ta nuna buwayar Allah, ita ce wannan aya ta ƙarshe a cikin Suratul Isra, wato aya ta 111. An kuma ruwaito daga Amr ɗan Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, dukkansu Allah ya yarda da su, ya ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallama idza afsaha al-ghulam min bani Abdul Muttalib allamahu wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, zuwa ƙarshe. Idan manzon Allah sallama ya kasance, idan yaro ya fara koyan magana daga cikin dangin Abdulmuttalibi, ma'ana dangin su manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, dan Abdulmuttalibi shine kakansa, shi ya haifi babansa, to dangin manzon Allah kenan sallama, duk yaron da ya buɗe baki ya fara magana sai a koya masa wannan aya, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, zuwa ƙarshe. Sannan arwaito daga Abdulhamid dan Wasil ya ce sami'tu anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, na ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man qara'a, duk wanda ya karanta wannan, ita ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, zuwa ƙarshe, kataballahu lahu min al-ajri mithla al-ardi wal jibal.
Allah zai rubuta masa lada kwatankwacin girman wato duniyan nan gaba ɗaya da duwatsunta. Li'anna Allah ta'ala ya qulu fi man za'ama anna lahu walada, domin ai mun sani Allah madaukakin sarki ya riga ya ba da amsar abin da yake faruwa ko zai iya faruwa sakamakon wani ya danganta wa Allah ɗa, kamar yadda ya zo a cikin wato suratu Maryam ko takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Allah madaukakin sarki yana cewa takadu samawatu yatafattarna minhu, sammai da ƙasai suna kusa da rikitowa, minhu saboda wannan nauyin magana, watan shaqqul ardu, ƙasa ta kece, wata khirrul jibalu, duwatsu su rikirkito, haddan rikirkitowa, saboda me? An da'au lirrahmani walada, don sun danganta wa Allah madaukakin sarki ɗa. Kenan wannan kalma ta jingina wa Allah madaukakin sarki ɗa, sawa'un namiji ne ko mace, a wajen Allah wato abu ne mai girman gaske. Don abin da zai iya sawa duniyar nan ta ruguje, duwatsun nan su marmashe, samaniyan nan ta rikito, ai ba ƙaramin abu ba ne. Tunda duk wani earthquake da za a yi a duniya, ma'ana girgizar ƙasa, ai ba ta iya rushe duniyar, ba ta iya rikito samaniyar. Dutse sai dai ya bindiga ya fashe, amma babu abin da yake taba shi. Amma duk abin da aka ce zai rushe dutse ya mai da shi gari, duniya ta watse, samaniya ta rikito, to wannan abu fa al'amarin nasa ya yi tsanani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya shirye mu, ya raba mu da jingina masa ɗa ko ‘ya ko aboki ko mataimaki. Wannan wato yana daga cikin abubuwa muhimmai a rayuwar musulmi a kowane lokaci ya yarda fa maganar ɗa dangane da Allah babu shi. An samu athar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana wani mutum ya kawo kukansa gare shi cewa bashi ya yi masa katutu. To kun san a yanzu wanda fa ba abunsa bashi a duniyan nan yau sai fa an bincika, don har masu kuɗin ana bin su bashi, kowa ma. To wannan mutumin ya kawo ƙarar kansa gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullahi, na kawo ƙarar kaina don ku na ci bashi ya mun yawa, na rasa da zan yi da shi. Sai sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya riƙa karanta wannan aya, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Sa'annan ya ƙara da tawakkaltu ala al-hayy alladhi la yamut sau uku, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya rawaito wannan magana a littafinsa. Don haka shi Allah madaukakin sarki a kowane lokaci so yake yi kai musulmi ka yadda ka miƙa wuya ka sakankance gare shi, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki da ya yi ka a haka yana son ya riƙa ji daga bakinka kana neman gudumawa a wajensa, yana son ya riƙa ji daga bakinka cewa kana neman taimako a wajensa, yana son ya riƙa ji daga bakinka cewa kana neman gafararsa. Haka ya fi so, kamar yadda yake so ya riƙa ji daga bakinka kana yi masa tasbihi, kana tsarkake shi, kana yi masa tahlili, kana yi masa tahmidi, kana yi masa hauƙala. To tahlili shine kai ta yawaita la ilaha illallah, tahmidi ka yawaita alhamdulillah rabbil alamin, hauƙala ka yawaita la haula wala quwwata illa billahi al-azim.
Da sauran ire-irensu. A wata rana ga wani hadisi da aka rawaito daga Abu Hurairah yake cewa kharajtu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa yaduhu fi yadi aw yadi fi yadihi. Na fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hannuna yana cikin hannunsa ya riƙe, ko hannunsa yana cikin hannuna na riƙe. Wannan khilafin rawi shi ke jawo haka. Shikenan sai ya ce fa'ata rajulun rasul hai'a, sai wani mutum ya zo wato kace-kace, kamar dai da batu yadda batu da ke cewa ratchet, wato ya zo gashi nan dai ya ji jiki. Faƙala sai ya ce ai fulan ma balaga kama ara, ya kaiwa ne, ashe abin ya kai gare ka kamar yadda nake gani? Qala as-saqamu wad-darru ya Rasulullah, ya Rasulullah ciwo ne da cuta. Qala sai ce ala u'allimuka kalimatin tudhhibu anka as-saqama wad-dar, shin bana koyar da kai wasu kalmomi ba waɗanda za su kawar maka da wannan damuwa da wannan cututtuka? Qala bala ma yasirruni an shahidtu ma biha ma'aka Badran aw Uhdan. Sai ce ya Rasulullah, ai ko lalle ina kwaɗayin haka, zai fi min daɗi a ce na samu wannan abu da za ka gaya min fiye da ma a ce na je yaƙin Badar tare da kai da kuma Uhudu. Abu Huraira ya ce fadahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallama ya yi dariya ya ce wa hal yudraku ahlu Badrin wa ahlu Uhudin ma yadriku al-faqiru al-qani', shin ashe ana iya iso waɗanda suka je Badar da wanda suka je Uhud, kamar wato da wani abu da wani talaka zai iya samu? Amma fa talaka an kira shi da alƙani, wato wanda ya haƙura bisa ga yadda Allah ya yi shi. Ƙala ya ce faƙala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce ya Rasulullah, iya ya fa'allimni, ya manzo Allah ni za a koya wannan addu'a. Ƙala faƙul ya Aba Huraira, tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Yace ka karanta wannan addu'a. Kun ga wannan ta wata fuska kenan na wannan hadisi da muka karanta, ya zo ta wannan fuska shi kuma. Sai ce karanta wannan addu'a. Ƙala ya ce fata ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qad hassanat haluhu. Wata rana sai ga mutumin ya dawo gaban manzo Allah sallama, yanayinsa yayi kyau, ya fita daga cuta ya zama mai lafiya, ya fita daga talauci ya zama mai dukiya. Sai ya ce ya dai? Sai ce ya Rasulullah, ai ban gushe ba ina karanta wannan kalmomi da ka koyar da ni. Duk da yake wannan hadisi mai rauni ne kamar yadda maluma suka tabbatar, amma dai babu laifi a karanta wannan addu'a. Babu laifi a karanta wannan addu'a. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wannan shine ƙarshen bayani akan Suratul Isra. Wannan sura wacce aka fara karatunta tun bara, sura ce wacce take ɗauke da abubuwa iri daban-daban. Ko ba komai dai ita ce surar da ta kawo mana tarihin yadda aka samu sallah daga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma surar nan ta ƙare mana da buwayar Allah da cancantarsa a matsayinsa shi kaɗai ne mahalicci, kuma shi kaɗai ya kamata a gode, kuma shi kaɗai ne wato wadda in aka yi masa godiya to za a samu ƙari. Walhamdulillahi Rabbil alamin. Sai sabuwar sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura sunanta Suratul Kahfi. An saukar da ita a Makka bisa ga mafi yawa na taron malamai akan haka, amma wasu sun tafi akan cewa a'a, wannan aya wadda ta fara da wasbir nafsaka zuwa ƙarshe, wato aya ta 28 yo baya, su ba a Makka aka saukar da su ba. Ita wannan sura a cikin Alƙur'ani ita ce sura ta 18, kuma wato ɓangaren Alƙur'ani gaba ɗaya rabinsa a cikinta yake. In ka ɗauko daga Suratul Fatiha za ka zo wani guri a cikin Suratul Kahfi, nan ka yi rabi. Daga nan kuma abin da ya yi ƙasa shi ma kuma rabi, shi ne ƙala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ko daga kan ƙala alam aqul laka zuwa ƙasa izu 30 ne. Daga Suratul Fatiha zuwa inda aya ta tsaya kafin ƙala alam aqul laka, shi kuma shi ma izu 30 ne, rabi kenan da Alƙur'ani. Ita wannan sura tana da ayoyi guda wato 111. Tana da ayoyi 111. Kuma ita wannan sura tana da kalmomi guda wato 1577. Tana da kalmomi 1577. Tana da harufa 6360. Ita wannan sura ta Kahf sura ce wacce take ɗaya ne daga cikin surori shida ko bakwai da aka ware a cikin Alkur'ani waɗanda suke da matsayi na musamman. Suratul Kahfi na ciki, Anbiya na ciki, Hajji na ciki, Sajada na ciki, Najmi na ciki da sauransu. Suratu Yasin ma na ciki. To ita wannan sura a takaicen taƙaice, wato wajen falalarta, arwaito daga Anas cewa wanda ya karanta wannan sura za a ba shi haske tsakanin sama da ƙasa, kuma za a tsare shi daga fitinar kabari. Sa'annan akwai kuma wani ƙauli da yake cewa ala adullukum ala suratin shayya'aha 70 alfa malakin mala'a izamuha ma baina as-sama'i wal ard litaliha mithlu dhalik. Bana nuna muku ba surar da mala'iku 70,000 suka yi mata rakiya saboda girmanta ya cika tsakanin sama da ƙasa, kuma duk wanda ya karanta ta zai samu lada kamar wannan haka, ma'ana zai samu lada da ya cika tsakanin sama da ƙasa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wannan haka yake, wace sura ne? Sai ce musu Suratu Ashabil Kahfi, suran nan da ke ɗauke da ƙissar Ashabul Kahfi. Man qara'aha yawmal juma'ati, wanda ya karanta ta ranar Juma'a, gufira lahu, za a yi masa gafarar me ilal juma'atul ukhra, za a gafarta masa zunubi tsakanin wannan Juma'a zuwa waccan. Wa ziyadati thalathati ayyamin, kuma za a masa ƙarin kwana 3.
Wa udiya nuran yablughu samaa, kuma za a bashi hasken da daga inda yake a ƙasa har sai ya kai samaniya. Wa uqiya fitnatad dajjali, kuma za a tsare shi daga fitinar dujal. Allah ya raba mu da sharrinsa. Wato wannan Imamu Thalabi ya ambata shi da wannan ma'ana, kuma ya zo a cikin Musnad na Addarimi daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa man qara'a suratul Kahfi lailatal juma'a, wanda ya karanta suratul Kahfi a daren juma'a, adaa lahu minan nuri fima bainahu wa bainal baitil atiq. Allah madaukakin sarki wato zai haskaka tsakaninsa, wato da tsakanin inda yake zuwa har ɗaki, wato Baitullahi haram, shine Baitullahi atiq, kamar yadda ya zo a cikin littafin Imam Al-Qurtubi. A taƙaice shi in ana magana akan falala ta aya ko ana magana akan falala ta wasu nafilfili da mutum zai, to ainihin ma'anar shine ana jan hankali ne don ana son mutum ya yawaita yin wannan aiki. Ita wannan sura lalle lalle wato karanta ta a kowane lokaci yana da amfani. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Godiya ta tabbata ga Allah alladhi wanda anzala ya saukar ala abdihi ga bawansa. Wane ne bawan nasa? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alkitaba, wannan littafin. Walam yaj'al lahu iwaja, kuma shi wannan littafi wato bai zama wato a karkace ba, bai zama a burɗe ba, bai ɗauki da kalmomin da za su saka kasa ganewa ma balle ka rasa mariƙa ko matsaya. A shi ƙur'ani straightforward yake. Allah madaukakin sarki ya yabi kansa da kansa, ya ce alhamdulillahi alladhi anzala, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar. Ya yabi kansa, ya yi wa kansa yabo saboda ni'imar da yi wa ɗan adam ta saukar da Alƙur'ani, wanda shine makura akan duk wata rahama da zaka samu. Duk wata rahama da zaka samu tana cikin Alƙur'anin nan. Don haka ko ba komai dai shi ƙur'anin shi ya kawo maka addini wanda ya zama shine shari'a. Ko Allah ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi. Shi alqur'anin shari'a ne ga mutane, shari'a ce ga mutane. Don haka Allah madaukakin sarki ya yi wa ɗan adam ni'imar musulunci ta hanyar Alƙur'ani. Don abin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan littafi, wato shine Alƙur'ani, wanda ya sauka tari guda daga lauhul mahfuz zuwa Baitul Izza, daga nan kuma aka ci gaba da sauko da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban bisa ga buƙata da yanayi da kuma yadda al'amura suke, har abin ya ɗauki tsawon shekara 23 yana sauka. Kuma walam yaj'al lahu iwaja, shi Allah madaukakin sarki bai sanya wa shi Alƙur'anin wani abu na karkata ba ta hanyar lafazinsa ko kalmarsa ko ma'anarsa ta zanta rikice mutum ya kasa ganewa. Don haka shi Alƙur'ani wato hujja ce ta Allah Maɗaukakin sarki da ya baiwa manzansa sallallahu alaihi wasallama, kuma hujja ce ta musulmi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi don ya bautata wa Allah. Ma'ana godiya ta tabbata ga Allah. Allah nan shine Allah wanda sunansa kenan, wanda kowa yake kiransa da shi, wanda wajibi ne kuma kowa ya san cewa Allahu ɗin nan sunan Allah ne wanda babu wanda ya isa ya ambaci kansa da wannan sunan. Ko Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir. Ko Sai ce me? Li'ibadati. Hal ta'lamu lahu samiyya? Kun taɓa jin wani an ambace shi da irin wannan suna na Allah mai suna Allahu? Babu, babu, bai yiwuwa. Sunan Allah ne shi kaɗai. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake tabbatacce tsayayye, kamar yadda aya ta gaba take cewa. Na'am.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya kasance qayyiman, tabbatacce, miƙaƙƙe, wanda yake tsaye, babu kwana, babu karkata tare da shi. Ya tsaya domin me? Maslahar bayi. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya sifantu da wannan sifa ta cewa shi tsayayye ne kuma wanda ya tsaya liyunzira ba'san shadida, don wato ya yi wa ɗan adam wa'azi da gargaɗi akan ba'asan shadidin, wato azaba wacce take mai tsanani, azaba wacce take mai tsanani. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan addini na musulunci shine addini na gaskiya har zuwa ranar tashin alkiyama. Kuma wato kalmar tsayuwa ɗinnan, wato tabbata, ta zo a gurare daban-daban wanda take da ma'anar tabbata ko kuma tsayawa akan al'amari. Kamar yanzu misali, idan mutum ya tsaya ya rike gidansa da kyau, za a iya cewa wannan mutumi ya tsaya akan gidansa, ma'ana ya tsare gidansa, yana samar musu duk abin da suke bukata na rayuwar yau da kullum, kuma ya tsare musu mutuncinsu da tarbiyyarsu. A nan za a iya ce masa ya tsaya. Ana iya cewa ai wane tsayayye ne, ma'ana mutum ne wanda yake baya wasa da al'amura, duk abin da zai yi kaifi ɗaya ne. Don haka shi Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da irin wannan sifa don yana da ikon sifanta kansa da komai yake so. Ya yi wannan liyunzira ba'asan shadida don ya faɗakar da mutane, musamman kafirai waɗanda suka yi kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, ya ja musu kunne game da wata azaba mai tsanani wacce take tana iya zuwa ta faru da su tun daga duniya, ko kuma azaba mai tsanani wacce take za ta faru da su a gidan lahira. Wannan azaba min ladunhu, za ta zo ne daga wajensa shi Allah Maɗaukakin sarki, ba wani ne zai kawo ta ba, shi da kansa shi ne yake da ikon ya aiko da wannan azaba. Don haka ɗan adam ya shiga taitayinsa. Afa amina ahlul qura ko?
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutane da ke rayuwa a garuruwa, masu rayuwa a birane, yanzu shin suna ganin sun aminta cewa suna kwance cikin barci Allah ba zai jarrabe su da bala'i ba, kamar yadda ya faru da wasu daga cikin al'ummomi daban-daban, ko kuma ci gaba.
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ko sun aminta ne ga barin cewa bala'i ba zai iya zuwa daga Allah ya same su ba lokacin hantsi, a lokacin da suke yin wasanni?
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Shin mutane sun aminta ga barin azabar Allah? Ba mai amintuwa daga Cewa yana ganin babu wata azaba daga Allah da za ta same shi sai waɗanda suke taɓaɓɓu ga barin hanyar Allah. To kun ga a wannan an gaya mana menene liyunzira ba'asan ɗin shadid. Shi ba'as ɗin nan, azaban nan a duniya tana iya zama abin da ake cewa calamities, wato bala'i. Idan Allah ya so kuna rayuwarku a cikin garuruwanku lami lafiya, babu yaƙi, babu faɗa da juna, babu tashin hankali, amma an ci gaba da sabon Allah, sai ya aiko muku da Hurricane Katrina, irin guguwar nan mai mata gugu da ake yi a can yankin America, wanda mu ba a taɓa mana irinta ba, kuma muna roƙon Allah kada ya yi mana irinta. Allah tsare mu. Ta zo ta yi ɗaya-ɗaya da garin, gine-ginen da ake gadara an yi duk ta rushe su, sai ka ga babban gini kawai iska ta ɗauko shi, ka ga sa duk girmansa iska ta ɗauke shi sama, sai ga ƙafafuwansa a sama yana linƙaya ba tare da ruwan sama ba. Kamar yadda ya faru da Adawa, ai suna cikin harkarsu kawai sai suka ga hadari ya haɗo. Falamma ra'ahu aridan.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Lokacin da suka ga garin, wato hadari ya haɗu ya fuskanto su, sai suna murna ga hadari ya faru ya haɗu nan, suna sa ran za su samu ruwan sama. Don a wannan lokaci sun yi shekara da shekaru babu ruwan sama, suna cikin fari na bala'i har ya kai ga 'ya'yansu da dabbobinsu suna mutuwa saboda rashin ruwa. Sai ga hadari ya haɗu, sai suna murna. Sai Allah ya ce
بل هو ما استعجلتم به.
Allah ya ce ba a shi ba ne, ba ruwa za a yi ba, abinda kuka taɓa cewa inda gaske ne azabar Allah ta zo itan ce.
ريح فيها عذاب أليم.
Iska ce cikinta akwai azaba mai tsanani, mai raɗaɗi, mai hallakawa, mai karya mutane.
تدمر كل شيء بأمر ربها.
Tana karya duk wani abin da ta bi kansa bisa ga umarnin Allah.
فأصبحوا لا تري إلا مساكنهم.
Sai aka wayi gari babu kowa da ya rage a cikinsu sai gidajensu kawai.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
To irin wannan shine sakamakon duk mutanen da suka zama masu laifi a cikin duniya, har koda ku a yau ne. A yau ɗin nan da muke 2018, idan mutane ba su shiga tetayinsu ba, irin wannan zai iya faruwa da su ko da ba a disan yanayi ba. Wato sai Allah Maɗaukakin sarki ya aika musu bala'i irin wanda ya daidai da su. Za mu ga sau da yawa a wannan zamani sai Allah ya buɗe ƙofar jahannama ɓangare kaɗan, sai zafin ya tsanani, sai ka ga wani ɓangare na duniya saboda tsabar zafi kawai daji yana kama wuta, kamar yadda ya riƙa faruwa a gurare daban-daban a Australia shekarun baya. Zafi ya yi zafi, ya yi tsanani, an rasa yadda za a yi. Akwai 'yan wasa da suke zuwa irin wasan nan na Turawa, na wasan me yake da suna tennis. Shekarar zafi ya yi zafi, wata yarinya ta je tana wasa, tana cikin wasa da ta ji zafin ya mata zafi, gashi sama da mutum wajen 50,000 suna kallonta, kawai ta fashe da kuka, ta yadda abin ta haƙura. Zafi ya ta rasa da za ta yi da shi, bala'i. Kun ga ai ba a tsira ba da irin wannan. Kamar abin da ya faru a ƙasar Japan, ina jin shekara ta 2012 ne ko, wanda aka samu girgizar ƙasa a cikin ruwa, ta ɗan taɓa wani ɓangare kaɗan na kamfaninsu na nukiliya, kankace kuma abu ya zama tashi hankali. Shekarar da aka yi girgizar ƙasar nan, aka yi ambaliyar ruwan tsunami, 'yan sakan aka yi sai gashi ruwa tun daga Indonesia sai da ya zo ya taɓa koginmu na Atlantic Ocean, kuma nisan ba kaɗan ba ne. Da in ka tashi daga nan Kafin ka je ka, idan jirginka ba zai tsaya ko ina ba, ba zai sauka ba, aƙalla sai ka yi tafiyar awa 15 daga nan kafin ka je ka Jakarta misali. Amma sai ga cikin sakar ruwa ya zo hannun na Japan da aka yi kankace kobo, ruwan ya tafi har America lokaci kaɗan. To don haka shi Allah yana yi wa a tsaye yake, yana yi wa ɗan adam kashedi. Ma'ana ba zai daina yi masa kashedin ba sai dai in shi ne zai toshe kunnensa ya ƙi ji. Kai ɗan adam ka fa kwana da sanin cewa a kowane irin yanayi, a kowane irin lokaci, ko ba ruwan Allah da matsayin da kake ciki ko halin da kake ciki, sai ya azabtar da kai, ya aiko bala'i ya hallaka ka. A tarihin ruwan tufana, ai akwai labarin da ake gaya mana mai tsoratarwa na wata mace da ba ta haifuwa, ko wadda daga baya ta samu haifuwa, ashe kuma lokacin ruwan tufana ya yi. Da ruwan tufana ya fara, kowa yana ɗiban kaya menene a kama hanya a gudu, don suna ganin cewa za a tsira daga ruwan nan daga baya. Ita ba ta ɗau komai ba sai wannan ‘yata ta kawai. Ita damuwarta kenan, ta zura da gudu, tana rungume da ɗa. Tafiya take yi, ruwa na tafiya, tafiya take, ruwa na tafiya, har ta hau kan dutse da ɗan nan. Ta hau kan dutse, ruwa ya yi ruwa, sai ta ɗaga ɗan a hannu sama, ruwan ya gama da ita, shi dai ɗan ya tsira. Daga baya me ya faru da ita da ɗan, wa ya tsira? Babu. Saboda me? Allah madaukakin sarki a wata aya ya ce inna kaidi matin, azaba ta fa tana da ƙwari, tana da ƙarfi. Saboda idan al'amarin Allah ya zo babu kuma ƙaƙƙautawa. Shi yasa yake mana jan kunne cewa lalle lalle mu shiga taitayinmu. Amma da ya faɗi haka sai ce wa yubashshiral mu'minin, yana yin albishir ga muminai waɗanda suka yi imani da Allah. Menene albishir ɗin nasu? Kuma su waye muminan nan? Sai ce allazina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata aiki nagari, masu bin Allah sau da ƙafa. Anna lahum ajran hasana, suna da lada mai girma kyakkyawa. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya kira allazina ya'maluna salihati, to abin da ke tafe za ka ga shine ajar, lada. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannat. A can.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ka yi albishir ga muminan nan da suka yi imani, waɗanda suka aikata aiki mai kyau, suna da aljanna, nan ne makomarsu. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ko waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki mai kyau, sakamakonsu shine mai aljannar firdausi. To ita wannan shine ajran hasana, lada kyakkyawa. Can da Allah Maɗaukakin sarki ya jero musulmi maza, musulmai maza, musulmai mata, muminai maza, muminai mata, masu sadaka maza, masu sadaka mata, ko masu azumi maza, masu azumi mata, masu ambatan Allah maza, masu ambatan Allah mata. Daga ƙarshe zai ce mai a'addallahu lahum me maghfiratan wa ajran azima. Ya tanada musu gafara kuma ya tanada musu lada mai girma. Duka maluma sun fassara shi da gidan aljanna. Don haka kai ɗan adam musulmi, ka dage ka yawaita aikin alheri. Ko da an same ka da aikata zunubai, matuƙar kana yawaita aikata aikin alheri, to aikin alherin zai riƙa share Ayyukan zunubin da kai, amma dai Allah baya son yin zunubi da gangan. Na'am.
ماكثين فيه أبدا.
Su wato Allah Maɗaukakin sarki da ya ce su muminai da suka aikata aiki mai kyau suna da lada mai girma, shine gidan aljanna. Makithina, za su zauna fihi a cikin wannan lada, ma'ana za su zauna a cikin wannan gida na aljanna abadan, har abada. Domin gidan aljanna gida ne da ba a fita a ciki har abada, kuma babu mutuwa tattare ga duk wanda ya shiga gidan aljanna. Shi ma wanda ya shiga wuta ba zai mutu ba duk da azabar wutar, balle kuma wato wanda yake ya shiga aljanna. Don haka shi Allah Maɗaukakin sarki mai rahama mai jin kai ya tanaji rayuwa ta musamman ga masu imani, ita ce rayuwar gidan aljanna wacce take wato babu wani mutum da zai shiga kuma ya sake wani tunanin wata damuwa. Domin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzulan, sai ce me?
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Khalidina, za su dawwama fiha a cikin gidan wannan aljanna, la yabghuna anha hiwalan, ba za su taɓa neman a yi musu canji ba, don ba su san abin da ya kai ta ba, balle su nemi a ba su shi. Yanzu kamar kai ne ɗan adam, a mallaka maka mulkin duniya, duk kuɗin duniya na hannunka, komai na duniya na hannunka, to me rage maka kuma? Tunda dai baka taba zuwa lahira ba, ai ba za ka nemi kuma a baka mulkin lahira ba, ba za ma ka so ba, dan ba za ka so ka bar duniyar ba. Ai in kana son ka ga wanda baya son zuwa lahira, ka samu mai mulki, ka samu mai tarin dukiya. Waɗannan ba sa son barin duniya saboda suna zaman lafiya, abin da suke so suke yi kuma ake musu. To amma a gidan lahira, in Allah ya maka wannan kyauta ta gidan aljanna, idan kika shiga gidan aljanna kika kama hannun mijinki kuka wataya, kuka rausaya, kuka shiga cikin lunguna gurare daban-daban na abubuwan jin daɗi, duk inda kuka je wildanun mukhalladuna suna nan suna tsara muku. Ko ba haka Allah ya faɗa ba cikin
ويطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين.
bi A gidan aljanna nan da za a ba kowa daga cikin muminai musulmai maza da mata, akwai wildanun mukhalladun, yara da za su dawwama a ciki. Kusan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, ko sai ce me? Wal banina, har da yaya. Daga cikin abubuwan da ɗan adam yake so ya mallaka a ce yana da yaya. Eh, kowace mace za ta so a ce ga ɗanta, ko ba haka ba? Kowane namiji zai so a ce yau ga ɗansa, alhamdulillah. To a gidan aljanna Allah zai ba ku 'ya'yan da za su zauna tare da ku har abada, wildan mukhalladun. Wasu maluma sun fassara wildanun mukhalladun a matsayin ma'aikatan gida, wato wanda ake ce musu house help, ko masu ɗaukan abubuwa, a kawo abinci a ajiye, a kawo abin sha a ajiye, a goge nan, a gyara nan, a kintsa nan, a share nan, duk dai. To shi gidan aljanna baya datti, baya datti, balle a nemi ma'aikatan da za su yi shara. Environmental Protection Board ba a buƙatar su a gidan aljanna domin babu dattin. Kuma shi environment ɗin na gidan aljanna baya da matsalar samun wato gurɓata, domin ɗan adam a duniya yana da waste, datti.
Idan aka yi taro, in taro ya yi taro, kwana ɗaya ka zo ka ga gurin yadda zai lalace kaca-kaca da abubuwan da mutane suka ci suka zubar na datti. Idan aka yi irin wannan taron a Abuja, Abuja Environmental Protection Board, ma'aikatan nan suka ji jiki don dole sai sun share garin. To a gidan lahira babu wannan. Don haka yaran na ado ne, yaran da kake da su, yaran da kike da su na gaye ne, su zo su yi miki wasan yara ki ji daɗi. Akwai wata rana da muka kai ziyara gaban wani bawan Allah dattijo mai ɗaura fuska, baya dariya, ko kai waye ba zai maka dariya ba, ya sha kunu ya sha mur. Ranan nan a cikin tawagar mu akwai wani yaro bai wuce shekara 2 ba ko bai karasa ba, irin yana ɗan tafiya da gudun nan haka. Yaron nan da ya zo ya tsaya a gaban wannan dattijo, ya kama ƙugunsa, ya ɗaga ƙafa, ya lankwasa kai. Dattijon da baya dariya sai gashi yana dariya har da ƙorinsa ya fito fili. Saboda me? Yara ni'ima ce, ni'ima ce. A lokacin da kike fama da ɗanki ɗan ƙarami mai buruntu, rikito wannan, kamo wannan, jawo wannan, inda zai ƙaurace miki na kwana 2 sai kin shiga damuwa. Saboda haka Allah ya ƙaddara tsakanin mutane da yara. To don haka a gidan aljannan nan hadda yara waɗanda daga cikin abin da za su yi maka suna kewayawa a ciki ko'ina. Wasu su ma bi akwabin, suna ɗauke da kofuna, kana zuwa sai a miƙa maka. Shi yasa wasu maluma suka tafi akan cewa ma'aikata ne. Kamar yanzu idan ana taron duniya, kamar a Sheraton ko Hilton, in taro ya yi taro, ko kuma a embassy na wata ƙasa suna murnar shekarar ƙasarsu ta zagayo, idan kuka je kuna tsaye kuna hira kuna tattaunawa, kawai sai kaga mutum ya zo da ado da tsafta da farar riga a goge tas da ɗan tire, akwai 'yan gilasai a kan tiran, wani ruwan Five Alive ne a ciki, wani ruwan lemo ne wanda aka matso shi, wani kuma ruwan na inabi ne, wani kuma ruwa ne na Allah. Kun san an ce ruwan Allah shine ruwan garai wanda yake ba masa komai ba, wani kuma ruwan na apple ne. Haka dai iri-iri za a sa maka a kofin, sai a zo a tura a gabanka, wato gashi ɗauki duk wanda kake so a ciki. To kun ga a duniya ma kenan, ina ga gidan lahira. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya shirya gidan lahira, ya tsara aljannan nan, ya yi ta tun da daɗewa da kalmar kun fa ya ƙuno, kuma tana nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa ita yadda take ta hanyoyi daban-daban, wani lokaci a mafarki, wani lokaci kawai a wani irin yanayi sai ya gan shi a gidan aljanna. Saboda shi Allah Maɗaukakin sarki wato fa'alun ne lima yuridu. Don haka su musulmai muminai da suka shiga aljannan nan, to makithina fihi abada, za su dawwama a cikin gidan aljannar har abada, ba za su fita ba zuwa ko'ina. Na'am.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Shi Allah madaukakin sarki yana jan kunne, yana yin kashedi, yana sanar da azaba mai tsanani ga suwa allazina qalu, waɗannan da suka ce ittakhadha Allahu waladan, Allah madaukakin sarki ya riƙi ɗa. Su ne Yahudawan da suka ce Uzairu ɗan Allah, da Kiristocin da suka ce Annabi Isa ɗan Allah, da Larabawan da suka ce mala'iku mata ne ‘ya'yan Allah. Allah madaukakin sarki ya nemi musu gargaɗi, ya nemi musu kashedi, domin sun faɗi magana mummuna wanda take Allah madaukakin sarki Baya son jin irin wannan magana. Na'am.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Wannan magana da suke cewa al ittakhadha Allahu waladan, Allah madaukakin sarki ya riƙi ɗa, malahum bihi min ilmin, ba su da ilimi akan wannan. Su kafiran da suke riya cewa Allah yana da ɗa, to ba su da ilimi akan haka wanda ya tabbatar musu. Wala li abaihim, haka ma iyayensu da suka gabace su a shekaru ko kuma waɗanda suka shuɗe kafin zuwan su na yau ɗin, su ma ba su da masaniya akan cewa Allah yana da ɗa, don babu wannan tarihin. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce kaburat kalimatan, wannan kalma ta girmama, ta min afwahihim, wacce take fitowa daga bakinsu. Domin me? In yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa ba sai ƙarya. Kawai sun ƙirƙiro ƙarya ne suka danganta ta ga Allah. Allah shi kaɗai yake. Ƙul, ka ce, huwallahu, shi ne Allah, ahadun, shi kaɗai, lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu, bai kasance tare da shi ba, kufu'an, tanka, bi ma'ana wato sa'a ko madadi ko irinsa, babu. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da shi. Huwa Allahul wahidul ahad, shine Allah madaukakin sarki mabuwayi, shi kadai a cikin al'amuransa, shi kadai a cikin mulkinsa, kuma shi kadai ya zama wajibi a bautatawa. Za mu dakata nan, idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe ma ci gaba. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka fassara daidai a wannan.